أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, ‘yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa a wannan yammaci na ranar Lahadi, 10 ga watan 5, shekara ta 1444, bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da nawa? 4 ga watan 12, shekara ta 2022 miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Muna jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan lokacin domin gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan masallaci na mai albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala mana jagoranci wurin fassara ma'anonin ayoyin Alkur'ani daidai. Sannan muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya fahimtar da mu, ya ba mu ikon aikin abin da muke karantawa, domin shi ne manufa. Idan ban manta ba, satin da ya gabata mun tike ƙarshen aya ta 10 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Tariq. A yau insha Allah, da ikon Allah ma za mu ci gaba akan aya ta 11 daidai, as-sama'i zatir raja. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء ذات الرجع، والأرض ذات الصدع. إنه لقول فصل، وما هو بالهزل.
Na'am. Ubangiji subhanahu wa ta'ala, baya ga ayoyi da muka karanta a baya, farkon sura ta kawo rantsuwa guda biyu, was-sama'i wat-tariq. Cewa was-sama'i muka ce Allah yana rantsuwa da sama, wat-tariq kuma yana rantsuwa da tauraro. Sannan a nan ma Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya maimaita sai ce was-sama'i. To kaga a nan ba a kawo wawun ba, sai aka ce mai zatir raja. Amma a can sai aka ce was-sama'i wat-tariq, a nuna ma kowanne daban yake, was-sama'i daban, wat-tariq daban. Amma a nan was-sama'i, tunda babu wawun wanda take rabewa, sai ya zanto abu dai guda ɗaya. Ubangiji yake ce was-sama'i zatir raja, ina rantsuwa da sama, zatir raja, ma'abuciyar dawowa, domin lafazin arraja'u daga arruju'u ne. Raja'a yarji'u ruju'an, wato daga ya dawo, yana dawowa, ita dawowar karan kanta. To a nan Allah ta'ala me za mu fahimta? Cewa ya rantse da sama ma'abuciyar dawowa. To a nan dole a nemi tafsiri. Idan ba a yi tafsiri ba a nan, babu yadda za a fahimci wani abu a nan. A nan abin da ake nufi da arraja, wato sama ma'abuciyar dawo da ruwan sama. Lokacin rani sai a ɗauke ruwa, lokacin damana sai ya sake dawowa. Haka, haka ake yi kullum duk shekara. Amma ƙarƙashin wannan za mu samu fa'ida mai yawa game da tafsiran malamai. Na farko, Abdullahi ɗan Abbas yake cewa arraja'u al-mataru. Abinda ake nufi da arraja'u shine al-matar, ruwan sama. Wa anhu, kuma an karɓo daga Abdullahi ɗan Abbas ne yake cewa a wata fassarar, abinda ake nufi da arraja ai as-sahabu, girgije mai kawo ruwa. Fihi matarun, a cikinsa akwai ruwa.
Wa anhu, kuma daga wurinsa shi Abdullahi dan Abbas ɗin da kenan, yake cewa was sama'i zatir raja, a wani tafsirin nasa kenan, yake cewa tamtiru, ita sama tana yin ruwa, thumma tamtiru, sannan kuma ta sake yin ruwa. A nan idan muka fahimta, ko a cikin damana guda ɗaya ruwa nawa ake yi? Ba ruwa ɗaya ake yi ba. Ai wannan ruwan ya ɗauke, sannan kuma wancan ma ya zo ya ɗauke, wancan ma ya zo ya ɗauke. Wa qala Qatada, Imamu Qatada kuma shi a tafsirinsa yake cewa tarji'u rizqal ibad, wato ita sama ita ke dawo da arzikin bayi. Idan aka ce arrizqu, ana nufin abincin da bayi suke ci, domin abincin da bayi suke ci yana samuwa ne lokacin da aka yi ruwan sama, wato aka saukar da shi akan ƙasa, sai ta fitar da tsirrai. Daga cikin tsirrai su ne suke samar da kowane irin nau'i na abinci da ake ci. Babu wani abinci wanda ba a nan ake samun shi, babu shi. Yake cewa tarji'u rizqal ibad, tana wato dawowa da arzikin bayi kulle amin, kowace shekara, kowace shekara damana tana yi. Mala yake cewa walaula zalika, ba da dan haka din ba, la halaku, da gaba ɗaya komai ya halaka. Wa halakatil hawashihim, wa halaku, da su mutane sun halaka. Wa halakat hawashihim, da dabbobinsu ma da tsirransu gaba ɗaya da sun halaka. Domin idan aka yi shekara 10 ba a yi ruwa ba, shi kenan komai zai iya mutuwa, domin ba za a samu abin da ake za a ci. Domin wasu nau'uka na abincin dole sai da ruwan sama, ruwan ƙasa baya samar da su. Wasu nau'uka na abinci ruwan ƙasa baya samar da su, sai dai ruwan sama. Dole sai ya zubo daga sama sannan kuma za a irin wannan abincin. Kama irin su gero, babu yadda za a aikace wai za ka ja lambu ka yi gero ko dawa, babu irin wannan, ba za ka yi ba. Da wasu ma abinci daban-daban suna nan, amma wasu kuma da ruwan ƙasa ake yi. Wa qala Ibnu Zaid, Ibnu Zaid kuma yake cewa tarji'u nujumaha wa shamsaha wa qamaraha. Allah yana rantsuwa da sama ma'abuciyar dawo da rana. Yanzu ba ta faɗi ba, gobe kuma za ga ta dawo. Ma'ana a sama dai take ita ranar, kamar ita saman ita ɓoye ta kuma ta sake dawo da ita washe gari, ko kuma wata. Ita sama ita take ɓoye wata, sannan kuma ta sake dawo da wata mu gan shi, sannan kuma da sauran taurari gaba ɗayansu, dukansu dai a sama suke. Ya'tina min hahuna, wato su taurarin suna zuwa daga inda suke hudowa kuma su fada daga inda suke, a inda suke fadawa kullum. To ana ita dai wannan aya tana nuna Allah subhanahu wata'ala yana rantsuwa da sama. Anan abin da za mu fahimta, ba wai sammai ba, a'a, sararin sama wannan wanda ke saman mu, inda hadari yake, inda taurari suke, to ana ake magana. Taurari kuma kama daga rana, taurarin da muke gani, da wata, da sauran ƙananan taurari wanda muke hangen su daga nan ƙanana, to da su ake. Idan aka ce annujum, ana nufin dukansu gaba ɗaya, har da ranar ta shiga ciki, da sauran taurari da ba ma ganin su kuma suna nan su ma. To kaga dukan suna a sama. Idan muka fahimci haka ɗin, wato za mu gane lalle Allah subhanahu wata'ala saman nan akwai ababen da ya sa na sirrinsa sosai da yawa. Shi ya sa ma duk lokacin da ka ji Allah ya rantse da abu, to ka sani fa abin nan idan aka bincika a ciki za a samu abubuwa masu ɗimbin yawa, sai dai kawai in ba a bincike ba. Shi yasa har kullum yake cewa afala yatadabbaruna alquran, shin ba za su yi tadabburin alqur'ani ba? Su rinka yin tadabburin qur'ani mana. Sani su sammai daban suke, ita kuma sama wannan ta ƙasa to da ita ake yi, domin ita ke kunshe da duka wa'annan abubuwan, sannan kuma ita ce ake yawo a cikinta. Domin Allah ta'ala ya yi magana a cikin sufur yasi ke cewa su taurari daga rana ɗin abin da ya ƙasa, Allah ce wa kullum fi falakin yasbahun, dukansu a cikin tsakanin sama ta ɗaya zuwa nan ƙasar suke ninkaya, ko kuma dai a falakinsu, ko da falakin nasu yana cikin sama dai, wannan falakinsu ne. Wannan shine was sama'i zatir raja. Sai Allah ta'ala ce wal ardi zati sada, kuma Allah ya ce ina rantsuwa da ƙasa zati sada, ma'abuciyar tsatsagewa, tsatsagewa tsirrai su fito. To tunda wannan munasaba malamai suka ce tunda Allah ce wal ard zati sada, to shikenan karan fari abin da za mu fassara was sama'i zatir raja, lalle sama mai kawo ruwa sannan ta ɗauke, tunda an kawo mi wal ardi zati sada, da ƙasa ma'abociyar tsatsagewa tsirrai su fito. Haka nan ƙasa ba za ta tsage tsirrai su fito ba sai fa sama ta saukar da ruwa. Kamar wata aya inda ta faɗa ke cewa sammai gaba ɗaya da ƙasa kana ta ratakan fa fatakanahuma waja'alna min al-ma'i kulli shay'in hayyin. Da kaga can ma yana bayani irin wannan ne. Sammai da sama da ƙasa gaba ɗaya a da suna kame ne, sama ba ta zubar da ruwa, sannan kuma ƙasa ne ba ta fitar da tsirrai. Fafataknahuma, sai muka buɗe su, muka buɗe sama take zubar da ruwa, sannan kuma me ƙasa aka buɗe take fitar da tsirrai. Sannan kuma inda Allah ta'ala ke cewa a can cikin suratul Hud da aka yi magana annabi Nuhu alaihi salatu wassalam da shi da ɗansa, lokacin da Allah ta'ala ya sako ruwan tufana, annabi Nuhu yake cewa ɗansa ya zo ya hau wannan jirgi. Ɗan yake cewa sa'awi ila jabalin ya'simuni min alma. Allah ce qala la asima al-yawma min amrillah illa man rahima wa hala bainahum al-mawj wa kana min al-mughraqin, har zuwa ga wastawat ala al-judi wa qila ya ardu ibla'i ma'aki wa ya sama aqli'i. To kaga can ma bayani ne irin wannan, ya ke sama wato ki haɗiye, ya kuma ke sama ki wato ki ɗauke ruwanki. To haka nan dai ita ƙasa ana saukar da ruwa daga sama sai ta haɗiye, sannan kuma sai ta fito da tsirrai. To shine a nan wal ardi zati sada. Wasu kuma suka ce a'a, idan aka ɗauki wancan fassara ta farko da muka yi, ita sama wato ma'abuciyar ko taurari ko makamancin haka, to sai ya zanto ƙasa zati sada ma'abuciyar tsagewa ne ranar tashin kiyama, bayi gaba ɗaya su fito daga cikinta. Abdullahi ɗan Abbas yake cewa huwa insida'uha, shine wato tsatsagewar ƙasa annabat, saboda fitar da tsirrai. Wa haka za qala Sa'id bin Jubair wa Ikrima wa Abu Malik wa Dhahak wa Hasan wa Qatada wa Suddi wa ghayr wahid. Kakab ɗin malaman tafsiri gaba ɗaya abin da suka faɗa banda mutum ɗaya. To tunda su dukan sun faɗa, suka ce abin da ake nufi wal ardi zati sada, lalle ƙasa ma'abuciyar tsatsagewa ne domin tsirrai su fito, to dole shi ne za a ɗauka ba wancan ba. Domin akwai wurin da aka nuna ƙasa za ta tsatsage sannan me wato mutanen da suka mutu su fito gaba ɗaya. In ka karanta alhakum mutakasir, a ba shi ba, alqari'a ko malqari'a, yau mai kunun nasu kal farashin mabsut wa takunu jiba yakhrujuna min al ajdas ka'annahum jaradun muntashir, a cikin suratul qamar kenan. Ubangiji yake cewa wal ardi zati sada. Sannan kuma a nan za mu gane ciwon kai ma ana kiransa as-suda. Saboda menene? Duk lokacin da mai ciwon kai yake ciwon kai, za ga wasu jijiyoyi sun tattashi, wato kamar kan ne ya tsatsage yake ta ciwo. To shi yasa su Laraba suke kiransa as-suda, kamar kan ya tsatsage da yake ta zafi. Ubangiji yake cewa ina jawabin rantsuwa, sai gashi Allah ta'ala ce innahu laqawlun fasl. Anan damiri ka'idarsa yana koma ne akan abin da aka ambata a baya. To me aka ambata a nan a baya? Shine wal ardu ko? Lalle wannan damirin ba zai koma akan wannan ba, dole ya ta'addanci, ba zai koma kan wannan na baya ba, sai dai me ya koma akan abin da ya zanto an saba da shi, an san da shi.
Domin cewa innahu laqawlun faslun, wace magana ce ta zanto tana rabe tsakanin ƙarya da gaskiya, tana rabe tsakanin mummuna da kyakkyawa, take rabe tsakanin haramun da halal, take rabe tsakanin imani da kafirci? Wace kalma ce? Shine Alqur'ani. Alqur'ani shine qaulun fasl. To a nan jawabin rantsuwan, was-sama'i zatir raja, ina rantsuwa da sama ma'abociyar dawowa da ruwa, wal ardi zati sada, ina rantsuwa da ƙasa ma'abociyar tsatsagewa don tsirrai su fito. Innahu laqawlun fasl, lalle shi Alqur'ani zance ne mai rabewa. Innahu, shi Alqur'ani, laqawlun, wallahi zance ne, faslun, wanda ke rabe tsakanin ƙarya da gaskiya. Abdullahi dan Abbas yake cewa haqqun wa kaza qala Qatada wa qala akhar hukmu adl. Wato shi Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya adalci gaba ɗaya a cikin Alqur'ani, da shi Qur'ani siffarsa ne subhanahu wa ta'ala. Sai to innahu laqawlun fasl, lalle duk abin da ya rikirkice za a koma kan Qur'ani. Shi Qur'ani shi zai rarrabe wannan matsaloli. Shi yasa jawabin rantsuwa ya zo akan shi wannan innahu laqawlun fasl. Sannan Allah ta'ala ce wa ma huwa bil hazl, shi Alqur'ani bai zanto ba, ai wa ma huwa, shi ba bil hazli ba ne ba, ba labari ba ne ba, ba tatsuniya ba ne ba. Shi Qur'ani a cikinsa gaba ɗaya aljiddu ne, jiddun wa haqq, wato shi abu ne na wato tabbas, sannan kuma abu ne na gaskiya, shine jiddun wa haqq. Shine wa ma huwa bil hazl, shi Qur'ani ba abun wasa ba ne ba, zance ne wanda yake raba tsakanin ƙarya da gaskiya, zancen Allah kenan, zancen gaskiya. Na'am, sai Allah ce ne.
إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا.
Allah ta'ala yake cewa innahum, lallai su kafurai, yakiduna kaida, wato suna yin makirci, wani irin makirci. Domin yakiduna fi'ili mudari'i ne, suna yi, kaidan sai ya zanto masdari ne na yakiduna din kenan. Yakiduna kaidan, suna yin makirci, wani irin makirci mai girma. Sannan sai Allah ta'ala ce wa akidu kaidan, ni kuma ina maida musu martanin makircin nasu kuma. Wa akidu, ni ma ina wato yi musu makirci, kaidan, wani iri daban. Domin na kira guda biyu idan suka zo, to kowanne da ma'anarsa. Sunan yakiduna kaidan, suna yin kaidi mummuna ga musulmai, shi kuma Allah yana yin kaidi na maida musu makircinsu. Kaga ba ɗaya ba ne ba. Su suna yin barna, shi kuma Allah gyara yake. Kaga abin ya saba. Sannan kuma lafazin guda ɗaya, dukan sunansu kaidan, dukansu kaidan ne. A tafsirin Tantawi yake cewa abin da ake nufi da alkaid, yake cewa shine ilhaqud darar an ghayr, wato shine riskar da cuta ga waninka, bi tariqin khafiyyin, ta hanya boyayya. Kuma ya ce yayi kama da me, wato abin nan makar, yayi kama da makaru, amma ba makaru ba ne shi. Wa yamkuruna wa yamkurullah, kaga can ma Allah ta'ala ce wa yamkuruna, suna yin makirci, wa yamkurullah, Allah ta'ala shi ma yana maida musu wannan makircin nasu. Sannan nan ma wa yakiduna kaidan wa akidu kaidan, nan shi Allah da kansa ma ya faɗa, can kuma kamar labari ne, amma nan kamar shi da kansa ya ce wa akidu.
Domin yin amfani da hamza a wurin alif a wurin fi'ili mudari yana nuna kai ne ka yi shi. In kuma kai amfani da yawon a farko, sai ya zanto me? Wato wani ne yake yi, wani yake yi, amma shi wani ba wanda kake magana da shi ba, ba wanda kake magana da shi ba. Idan kuma wanda kake magana da shi, to fi'ili mudari zai fara da ta'un. Misali, anta takidu, kai kana yin makirci. Idan kuma wanda ba na ce huwa yakidu, shi yana yin makirci. Idan kuma ni ne nake, sai ce ana akidu. To kaga wa akidu kaidan, Allah ce ina maida musu makirci irin nasu. Sai Allah ta'ala ce fa mahilil kafirina amhilhum ruwaida. Fa mahilil kafirina, ka saurara makafurai, amhilhum, saurarawa, ruwaidan, a hankali, za su ga abin da zai same su. Wannan aya tana ɗaya daga cikin ayoyin da aka shafe da ayoyin jihadi. Faqatulul mushrikina haythu wajadtumuhum, ko ku yaƙe su duk inda kuka same su. Ya ayyuhal ladina amanu qatilul ladina yalunakum minal kuffari wal yajidu fikum gilza uzina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu. Duka wannan ayoyin sun shafe irin wannan aya. Ire-iren wannan ayoyin su ma suna nan da yawa. Su wannan wato ayoyi ne Makkiya, an saukar da su a Makka lokacin ba ba da umarnin yaƙi ba, ana dai lallabawa. Dukkan abin da kafurai mushrikai suka wa musulmai, sai Allah ta'ala ce ku yi haƙuri. Sai da aka shekara 13, kamar yadda kowa ya sani, ana ba musulmai haƙuri. Tare da haka kuma haka wasu suke ganin addinin musulunci su ne 'yan ta'adda. Shekara 13 ana ba su haƙuri, sai da suka cika shekara 15, a na 16 aka ba su dama. Shine aka ce uzina lillazina yuqataluna bi annahum zulimu. An ba su izini saboda an zalunce su shekara 16 tur, ba abin da ake musu cutarwa. Shekara 16 ana cutar da kai, sai dai Allah ce kai haƙuri. Wa mahilil kafirina, almahalu wato shine saurarawa, ai al-intizar shine almahalu. Ruwaid kuma wato shine a hankali, yin abu a hankali a hankali. Ruwaid kenan, alwurdu kenan, asalinsa alwurdu ne. To sai aka juya kalmomin sai suka zanto ra'un ita ce farko, ruwaid. Saboda me yasa aka yi haka? Saboda an yi tasgirin kalmar, kamar a ce abdu a ce ubaid, kamar a ce kutub a ce kutaib, kaga an juya. To shi ma wannan shine ruwaid, daga wurdu ne, a hankali a hankali. Imam Ibn Kasir yake cewa thumma qala, sannan Allah ta'ala sai ya ce wa mahilil kafirin, ai inzirhum anzirhum, wato ka saurara musu bizzat, wala tasta'jil lahum, kada ka yi musu gaggawa na roƙa musu ko azaba ko kuma a halakar da su yanzu, a'a, kar ka yi gaggawa. Amhilhum ruwaidan ay qalilan, kaɗan kaɗan. Yanzu ko da harkar larabci idan mutum yana gaggawa sai ruwaid ruwaid ruwaid, ka bi a hankali. Amma in ana so ka yi sauri kuma a ce ta ajjal ajjal ajjal, kai sauri. To ruwaid, ka bi a hankali. Amhilhum ruwaidan ay kalilan, ka bi su a hankali. Wa tara ma za a halla bihim, da sannu za ka ga abin da zai same su min azab, na azaba, wan nikal, da nau'i na azaba, wal uquba, shi ma azaban ne dai, wal halak, da halaka, kama kala, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa, ya ce numatti'uhum qalilan thumma nadarruhum ila azabin ghalid. Numatti'uhum qalilan, za mu jiyar da su daɗi kaɗan a duniya. Ba ana nufin za a jiyar da su daɗi ɗan kaɗan, a'a, Allah ta'ala ya auna shekarun da za su yi gaba ɗaya duniya ne. Duka shekarun da za su guda nawa ne? To ai kalil ne idan ana auna shi da mai shekarun da za su yi a lahira a cikin wuta. Na duniya kalil ne.
Wanda idan aka auna su a lahira ba su wuce rabin yini ba na bayan ma wanda suke shekaru masu yawa. Idan kuma ire-irenmu ne ma, sai dai a yi maganar ko awa ɗaya ko kuma makamancin haka. Numatti'uhum qalilan thumma, sannan Allah ta'ala ce nadarruhum, za mu tilasta musu, ila azabin ghalid, zuwa ga azaba mai kauri. Wannan ne muka zo ƙarshen tafsirin wannan sura mai albarka. Abinda muka faɗa daidai a cikinta, Allah ta'ala ya tara mu cikin lada. Abinda muka yi kuskure kuma ƙarancin ilimi ne. Kai tsaye za mu cika sura ta gaba, ita ce suratul A'la. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى، الذي خلق فسوى، والذي قدر فهدى.
Na'am. Wannan ita ma sura ce makkiya wanda an saukar da ita a Makka. Allah subhanahu wa ta'ala ita ma ya buɗe ta da wannan fi'ili wanda ya saba buɗe surori da wannan wato fi'ilin. Farko dai kama daga suratul Hadid, inda Allah ta'ala ce sabbaha lillahi ma fis samawati, ko zuwa ga yusabbihu aljumu'a, yusabbihu lil kafin haka suratul Saffi, sabbaha lillahi ma fis samawati. Sannan kuma suratul Jumu'a, yusabbihu lillah. Sannan kuma wacce? Sai suratul At-Taghabun, shi ma yusabbihu lillah. Sai wannan sura, sabbih isma rabbikal a'la. Idan ka lura, kowanne da fi'ili madi da fi'ili mudari'i da fi'ili amri duka gaba ɗaya sun zo. Duka gaba ɗaya fi'ilan an kawo su a cikin wannan surorin. Sura ta farko, sabbaha lillahi, wannan ta zo ne da fi'ili madi, abin da ya wuce. Sabbaha, sun yi tasbihi, sun tsarkake Allah. Su waye? Ma fi samawati wa ma fil ard, duk abin da suke cikin sammai da ƙasa. Sannan kuma da aka zo yusabbihu, abin nan sabbaha, sabbaha ita ma ‘yar uwar wancan ce. Wato fi'ili madi sai ya samu surori guda biyu, da suratul Hadid, sabbaha lillahi, sannan kuma da sura As-Saff wanda ke saman suratul Jumu'a, ita ma sabbaha lillah. To kaga sai suka samu fi'ili madi, aikin da ya wuce. Sannan kuma surori guda biyu suka samu mi fi'ili mudari'i, ita ce suratul Jumu'a, yusabbihu lillahi ma fis samawati, da suratul Taghabun, yusabbihu lillahi ma fis samawati. Wanda fi'ili mudari'i ne. Yusabbihu, suna yin tasbihi, suna tsarkake Allah subhanahu wa ta'ala, ma fis samawati wa ma fil ardi, abin da suke cikin sammai da ƙasa. Sai wannan sura kuma sai ta zo da fi'ili amr. Alfi'ilul amr shine yin umarni, commanding. Sai ta ce sabbih, shi yasa ta zo da mi? Da sukun a ƙarshenta. Wani zai ce, a to ai kisira ne a wurin ha'un ne. A'a, ba kisira ba ne ba a wurin ha'un ne, sukun ne. Asalinsa sabbih ne. Saboda menene ya samu kisira? Lokacin da masu sukun guda biyu suka haɗu a wuri ɗaya, to dole dole a ba wani wasali. To dole a ba na farko wasali, sannan shi kuma sai ya ɗaure na biyun. In ba haka aka yi, kalmar ba za ta taɓa faɗuwa ba. A ce ha'un ɗin yana da sukun, sinun ma yana da sukun, to ya za a furta su? Ba zai furtu ba. To dole sai a wa ɗaya harafin wato wasali. Shine sai aka ba wannan ɗin kisra, sai aka ce sabbih isma rabbikal a'la. Anan umarni ne ake ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ai sabbih, ka tsarkake, ka girmama, isma, sunan, rabbika, Ubangijinka, al'a'la, maɗaukaki. A nan kaga umarni ne fa, ka tsarkake, ka girmama, ka kambama sunan Ubangijinka al'a'la. A cikinta ne Allah ta'ala ce wa zakara asma rabbihi fa salla.
Dan kuma ana yi da manzon Allah, kamar ana ba da labarin aka ce wa zakarasma rabbihi fa salla, ya ambaci sunan ubangijinsa, fa salla, sai ya yi sallah. Kenan a nan aka gano idan an zo sallah babu wata kumbiya kumbiya da za a yi wai sunanta wata furtaniya, nawaitu salatu kaza. A'a, Allah ta'ala ya ce min wa zakarasma rabbihi, ya ambaci sunan ubangijinsa, fa salla, sai ya sallah. Cewa min Allahu akbar, sai kama sallah kawai, shikenan abinda za a yi kenan. Ba wanda waitu ada a salatu zuhri fardun farilla ne, ko iqtida'u bil imami fardun farilla ne, babu wannan duka. To anan Allah ta'ala ya fara wannan sura da wannan fi'ili na amr, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana umarninsa, sannan kuma ana umartar al'ummarsa gaba ɗaya su yi mi su tsarkake sunan Allah mafi ɗaukaka, sunan Ubangijinsu mafi ɗaukaka. A nan sai aka yi amfani aka ce ism, suna guda ɗaya. To ana nufin jinsin suna, duka suna Ubangiji gaba ɗaya. Walillahi asma'ul husna fad'uhu biha wa zarul ladzina yulhiduna fi ayatillah. Wato Allah ta'ala yana da sunaye masu yawa, sannan kuma kyawawa. Sunansa su ne mafi kyawu. Ba wai a cikin suna akwai wanda bai da kyau, a'a, sunayen nasa su ne mafi kyawu akan wasu sunayen wasu, ba akan sunayen nasa a ce wani sunan ya fi wani, a'a. Da hadisi ya tabbata manzon Allah yake ce Allah yana da sunaye 101, wanda ya kiyaye su ya shiga aljanna. Ba wai ana nufin Allah sunayensa 101 ne kawai, a'a, Allah yana da sunaye, kamar a ce Allah yana da wasu sunaye 101, idan ka kiyaye su to ka shiga aljanna. Domin inda za ka gane ba wai su 99 ɗin ba ne ba, in ka duba littattafan da suka kawo sunayen Allah, kowa ƙoƙari yake dai ya dace da 99. To kowanne yana kawowa, idan ka duba na wannan za ga akwai sunayen da kamar 10 ko mafi 10 wanda babu su a cikin littafin wannan. Sannan shi ma wannan ya kawo su 10 ɗin ko mafi 10 ko ƙasa da 10 wanda ba su a cikin wannan littafin. Daga wancan kuma yana da wasu sunaye kamar guda 5 wanda babu su a cikin wancan littafin. Haka haka kake samun canji, sunayen kuma daban-daban. Wannan zai tabbatar maka ba wai Allah yana da sunayensa gaba ɗaya 99 ba ne ba. Idan kai haka ai kayi abin nan. Allah ce sunayensa 99 kaɗai? A'a. Walahul asma'ul husna, yana da sunaye ce sunaye shi kaɗai. Hadisin manzon Allah wurin addu'a ya tabbatar, yake cewa yana roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, yana tawassuli da sunayensa wanda ya ambata a cikin Qur'ani, da wanda ya faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da wanda ya bari a ilimin gaibu. To kai kenan ba maki ma wanda suke cikin ilimin gaibu sun mafi wanda suka bayyana yawa. To anan sai Allah ya bada umarni, ya ba manzon Allah umarni da al'ummarsa, sabbih isma rabbikal a'la, ka tsarkake sunan ubangijinka al'a'la. Anan fa sunan fa kadai aka ce fa, ba ma fa shi tukun fa, sunansa fa, sunansa, ka tsarkake sunansa ma tukun. Kai ka san abin ba wasa bane ba, balle shi din, balle siffarsa alqur'ani, girmama shi dole ne. A nan akwai wani hadisi na wanda Imam al-Bukhari ya rawaito, wanda ke ce haddasana Abdan akhbarani abi, wato dai har zuwa ga hadisin ya tike zuwa ga Umar dan Khattab radiyallahu an, yake cewa fi 20 thumma jaa annabi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah lokacin da manzon Allah ya zo yake cewa fa ma ra'aitu ahlal madinati farihu bi shay'in Farahum bihi, ban taɓa ganin mutanen Madina sun yi farin ciki da irin wannan farin ciki lokacin da manzon Allah ya je musu. Hatta ra'aitu, yake cewa har sai da na ga alwala'id, wato ‘'ya'ya yara, wasibyan, da ƙananan yara, yaquluna, suna cewa haza rasulullah, wannan manzon Allah ne, qad jaa, haƙiƙa tabbas ya zo. Fama jaa hatta qara'at, lokacin da ya zo sai ya karanta mai sabbi hisma rabbikal a'la. Wa qala Imamu Ahmad haddathana Waki, shi ma har hadisin ya cike zuwa ga Ali radiyallahu an, yake cewa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuhibbu hadhihi sura. Yanzu aka ji falalar wannan sura din. Sai na Ali yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana son wannan sura din, yana son ta sosai, sabbi hisma rabbikal a'la. Tafarrada bihi Ahmad wa sabata fi sahihaini, ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Muslim, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala li Mu'az, ya taba gaya Mu'az yake cewa halla sallaita bi sabbihi isma rabbikal a'la wash-shamsi wa duhaha wal layli idha yaghsha. Halla ma sallaita, shin yobi yasa ba za ka yi sallah da sabbi hisma rabbikal a'la da wash-shamsi wa duhaha da wal layli? Lokacin da menene Mu'az bin Jabal yayi sallah da wasu mutane karanta wasu suratul Baqara da Ali Imrana. Wannan bayanin mun yi shi a karatun da muka yi a baya. Wa qala Imam Ahmad haddathana Sufyan bin Muhammad bin Muntashir an abihi an Habib bin Salim an abihi an Nu'man bin Bashir anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa qara'a fil idaini bisabbih isma rabbikal a'la wa hal ataka hadithul ghashiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta wato a idaini, sallar idi guda biyu, wato Idul Fitr da Idul Duha, sallah karama da sallah babba, dukansu abin da yake karantawa sabbi hisma rabbikal ala raka'a ta farko, raka'a ta biyu hal ataka hadithul ghashiya. Wa in wafaqa yawmul jumu'a qara'ahuma jami'an, ko da ku ya dace da ranar Juma'a, idan aka yi idi da safe manzon Allah zai karanta sabbi, sannan kuma ya karanta hal ataka hadithul ghashiya. Idan sallar Juma'a ta zo kuma sai ya karanta sabbi da hal ataka hadithul ghashiya. Baya gajiya da su kenan, saboda manzon Allah yana son sabbi, saboda abin da ke cikin sabbi na tsarkake Allah subhanahu wa ta'ala, na tabbatar da halitta da ikonsa da ƙudurarsa. Haza waqa fi Musnad Imam Ahmad isnad hadha alhadis. Yace wannan hadisin ya zo a cikin wato Musnad na Imam Ahmad. Wa qad rawahu Muslim fi sahihihi wa Abu Dawud wa Tirmidhi wa Nisa'i min hadisi Abi Awana wa Jarir wa Shu'ba, duka wannan sun rawaito su. Salasatuhum an Ibrahim bin Muhammad bin Muntashir an abihi an Habib Salim. Duka dai wa'annan sun rawaito wannan hadisin mai falala, a wato falalar suratu Sabbi. Sannan a baya ake cewa ana kiranta suratul A'la ko suratu Sabbi hisma rabbikal a'la, duka sunayenta ne, ana kiranta da wannan sunayen gaba ɗaya. Sannan kuma yake cewa wa qad rawa Imamu Ahmad, Imamu Ahmad ya rawaito a cikin Musnad dinsa min hadisi Abi Ubay bin Ka'ab kai wa Abdullah bin Abbas wa Abdurrahman bin Abza wa Aisha ummul mu'minin anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam kana yaqra'u fil witr bisabbih isma rabbikal a'la wa qul ya ayyuhal kafirun wa qul huwallahu ahad. Zadat Aisha wal mu'awwizatayn. Wa'annan sahabban da Nana Aisha suke cewa lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana karantawa a witiri. A witiri sai aka kira ta witiri, ana nufin sallar dare ko tarawihi ko tahajjud ko witiri ko shafa'i da witiri, duk abu guda ɗaya ne. A nan kawai an kira haka. Ya karanta A sallar witirinsa ya karanta sabbi hisma rabbikal a'la raka'a ta farko, wa qul ya ayyuhal kafirun raka'a ta biyu, wa qul huwallahu ahad da qul huwallahu ahad a raka'a ta uku. Sai hadisi ya ce zadat Aisha, Nana Aisha sai ta ƙara, sai ta ce mi wal mu'awwidhataini, kuma ya karanta qul a'udhu bi rabbil falaq da qul a'udhu bi rabbin nas. Yasa za ga kamar mazhaba ta Imam Malik, idan za ka yi shafa'i da witri za ka karanta sabbi, za ka karanta qul ya ayyuhal kafirun, sannan raka'a ta ƙarshe za ka karanta qul huwallahu da qul a'udhu bi rabbil falaq da qul a'udhu bi rabbin nas. Su sun bi mi maganar Nana Aisha. Sauran kuma su Imam Ahmad bin Hanbal da sauransu, wato su kuma suna gani a takaita akan wannan magana ɗin, tunda an ce zadat Aisha, Nana Aisha sai ta ƙara, ta ƙara akan wannan magana. Amma maganar wato yawancinta Annabi sallallahu alaihi wasallam, to abinda ake nunawa a nan, mafi yawan sallolin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato yana takaituwa ne a qul huwallahu ahad. Sai take cewa wata rana, saboda yana kwana ɗakinta, ce wata rana yana ƙara qul a'udhu bi rabbil falaq da nas. Da haka kai ɗin in za ka yi koyi da manzon Allah, ba wai kullum za ka rinka karanta da mu'awwizataini ba, a'a. Misali kana sallar dare, ƙarshen wannan rako'in guda uku da ko ma nawa kai dai guda uku nan na ƙarshe, ka yawaita karanta sabbi da kuliya da qul huwallahu. Sai wata rana kamar bayan sati ɗaya ko kwana uku ko makamancin haka, sai ka haɗa da mu'awwizataini. Don ba kullum ka sanya su ne za ka karanta, ba wai haramun bane ba, ko ba bid'a bane ba, ko ba laifi bane ba, amma dai abinda manzon Allah yake yawan yi shine kamar adadin raka'o'i. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi yin raka'o'i 11, domin duk in dai littattafan sunna ne in ka duba za ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam raka'o'i 11 yake, ya takaita haka, ya fi yin su. Amma idan aka ce sun fi haka ɗin, da aka tambaye shi aka ce kam salatul layl, ya ce menene? Masna masna, bibbiyu bibbiyu, summa utar, sannan sai ka yi witiri a ƙarshe. Ko ma nawa kai kenan ko? Amma dai da ƙarshe dai ka yi witiri. To abin da ake nufi kenan. Sannan kuma Imam Ahmad ya sake cewa ya karɓo wani hadisin shi ma daga Uqba bin Amir al-Juhani, lamma nazala fasabbih isma rabbikal azim, lokacin da wato wannan ayar take cikin suratul waqi'a, suratul iza waqa'atil waqi'a, can ƙarshen ta Ubangiji subhanahu wata'ala ce me fasabbih bismi rabbikal azim, guda biyu ne ma a cikin surar. Yake cewa qala lana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce mana, ya ga sahabbansa, ij'aluha fi ruku'ikum. Kun ga wannan ayar daga yau ku sanya ta a cikin ruku'inku. Daga ranar aka fara cewa idan aka yi ruku a ce subhana rabbiyal azim wa bihamdi. In ka kalli ayar fasabbih bismi rabbikal azim, ay subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Kaga kenan cewa subhana rabbiyal azim da kake a sallah umarni ne daga cikin suratul waqi'a, domin kaga an ce fasabbih bismi rabbikal azim. To sai manzon Allah sai ij'aluha fi ruku'ikum, ku sanya ta a cikin ruku'u lokacin da kuke yin ta. Falamma nazalat sabbih isma rabbikal a'la qala ij'aluha fi sujudikum. Lokacin da sabbi kuma ta sauka ya ce wannan kuma ku sanya ta a cikin sujuda. Duk lokacin da kai sujuda ka ce subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Waɗannan tasbihan guda biyu akwai wasu wanda ba su ba, amma waɗannan su ne jigo a wurin ruku da sujud. Ruku bayan subhana rabbiyal azim wa bihamdi akwai subuhun quddusun rabbul mala'ikati wa subuhun quddusun, akwai wannan. Sannan komi a cikin sujuda Baya ga subhana rabbiyal a'la akwai me? Subhana rabbina in kana wa'du rabbina la maf'ula. Amma wancan ta yi nuni ga kamar misali kayi ruku'u ne ba na sallah ba. Domin yana cikin suratul Isra'i, Allah ta'ala ya ce lokacin da aka karanta musu ayoyinmu kharru sujjadan, sai su faɗi suna masu sujuda, wa bukiya ko suna masu kuka, wa yaquluna subhana rabbina in kana wa'du rabbina la maf'ula. Sai su karanta wannan sujudin. Kaga ba sallah suke ba, a an karanta musu ayoyi saboda tsoron Allah, ayoyin sun shige su saboda gode ma Allah subhanahu wataala da tsoron Allah da kusanta zuwa gare shi, sai su sujuda. Domin dama idan kana so ka kusanci Allah ta'ala to kai sujuda, ka je kusa da shi kenan. To wa'annan tasbihan guda biyu lalle su ne jigo na yin sujuda da ruku. Kuma in ka kalle su cewa subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, in ka kalle su ka san ba ƙaramar falala ba ne a ciki. Subhana rabbi, wato duk wani nau'i na tsarkakewa, na girmamawa, na kambamawa ya tabbata ga Ubangijina. Al'azim, mai girma, ko kuma al'a'la, mafi ɗaukaka. Domin azim shine girma, hijab ɗin abu, girmansa. A'la kuma daga ala ne, ala abin da yake a sama, a'la kuma abin da ya ɗaukaka akan duk abin da yake da ɗaukaka. Domin shi Ubangiji subhanahu wataala ya ɗaukaka akan komai, ko ta wace fuska kuwa ya ɗaukaka akan komai. Ta wurin iko da ƙudura ya ɗaukaka, sannan halittarsa ta ɗaukaka akan komai. Akwai wani nassi da ya zo a cikin tafsiri, akwai wani mala'ika da Allah subhanahu wataala halicce shi, ya sanya masa fuka-fukai 300,000 da wani abu. Sai ya ce masa, na baka dama ka tashi kai sama ga kafafun al'arshina ka bi su. Ya tashi ya yi ta tafiya, ya yi ta tafiya irin tafiya ta mala'ika. Kuma Allah siffanta mana ya ce Jibrilu in zai zo daga sama ta bakwai zuwa nan duniya, zai zo tazarar da yake zuwa, ya ce menene a yini da yake zuwa ya koma, yini ɗaya daga sama ta bakwai, saboda ƙarfin tashinsa. Ka kalli jirgin sama yadda yake da ƙarfin tafiya. To jirgin sama a kwana nawa zai iya zagaye duniya? Ba zai ma iya ba. Dole sai dai me? Sai dai kumbo, su ne ake harbawa, su ne suke iya wannan tafiyar su zagaye duniya, su ma a watanni, a watanni za su zagaye duniya. To kalli duk ƙarfinsa, duk tafiyarsa, amma mala'ika Jibrilu a yini ɗaya zai zo ya koma. Wancan mala'ika kuma, shi kuma an halicce shi da fuka-fuki, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, 300 da wani abu. Shi kuma wancan sai aka sanya masa 3,000 da wani abu, aka ce to ka tashi. Da ya tashi, ya tashi, ya je ƙarshen tashin sai ya gaji. Sai Allah ta'ala yake ce masa, ko misali kamar a ce mutum ne, sai ce ko ƙwabrin kafar kursi baka kawo ba. Sai sake ƙara masa wasu fuka-fukin suka zama 6,000, su ma ya gama tashinsa, har yanzu da bai kai gwiwar kafar al'arshi ba. Aka sake sanya masa ninkin wa'annan fuka-fukin don ya samu damar kaiwa ga inda ake so ya kai ɗin. Amma duk da haka, saboda tsawon wurin, saboda tazaran wurin, duk da haka bai kai zuwa ga mai wato kamar gwiwar al'arshi ba. To sai Allah ta'ala ce kuma shi yana saman al'arshin, ba wai yana kan al'arshi ba, a yana samansa.
Yana can saman al'arshin, ya ɗaukaka akan al'arshin ma, subhanahu wa ta'ala. To kaga shine a nan subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Kuma kaga dukansu sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu ƙara da cewa wa bihamdihi. Sannan hadisi ya tabbata ga manzon Allah ke ce akwai wani zikirin da wato zikiri ne mai sauƙi a wurin harshe, sannan kuma mai nauyi a wurin mizani, sannan kuma abun so ga wurin Allah subhanahu wa ta'ala ar-Rahman. Yace subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi al-azim. Kaga duk nau'in nan gaba ɗaya na cikin wannan wanda muke faɗa a cikin ruku'u da sujuda. Kaga ba ƙaramar falala bace ba a wurin mu. Na sai Allah ta'ala yake cewa allazi khalaqa fasawwa, cewa sabbih isma rabbikal a'la, kamar mai tambaya yayi tambaya ce waye rabbikal a'la din waye? Sai ce allazi khalaqa fasawwa, shine wannan mana wanda ya halitta kuma ya daidaita halitta. Shine yayi halitta, ya halicci komai sai ya daidaita shi. Wato anan ya halicci mutum ya daidaita shi a siffar da muke ganin mutum, ya halicci mala'ika daidaita shi da siffar da Allah ta'ala siffanta shi da shi, ya halicci aljanu ya siffanta su da siffofin da suke a kai, sannan kuma ya halicci duwatsu da taurari kowanne siffanta sa da siffar da ya dace da shi, sannan kuma ya halicci sammai gaba ɗayansu ya siffanta su da siffofinsu, sannan kuma me ya daidaita su suka zama sammai guda bakwai. Haka nan ƙasa ya halicce ta ya daidaita ta, komai ya yi abinsa shi kaɗai ya daidaita ya halitta ba tare da wani injiniya ba ya ce masa gyara nan, a'a, shi kaɗai ya yi kayansa. Yawanci ba yana ce musu kun fayakun ne. Duk da wasu abubuwan ya ce ya halicce su da hannunsa, kamar Annabi Adam alaihi salatu wassalam, ya ce ma mana ka Allah tasjuda lima khalaqtu bi yadayya, me yasa, me ya hana ka kai Iblis, kai shaitan, da ba za ka yi sujuda ga wanda na halicce shi da hannayena? Yadai, haka Allah ya ce ya halicci Annabi Adam da hannunsa. To amma ƙarshe me halittar Annabi Adam ai ta kuma kun fa yakun ne. Yace inna masala Isa inda Allah ka masali Adam khalaqahu min turab thumma qala lahu kun fayakun. Annabi Adam Allah ta'ala halicce shi da turbaya ya mulmula kenan. To wannan shine aikin hannu. Ya kasance Adam da jiki mai jini da ruwa da kashi da komai, kalmar kunce, amma ƙasar da hannunsa ya mulmula ta. Da ya mulmula ta suranta sai bayan shekaru, domin da ya mulmula ya ajiye ta ya yi shekaru masu ɗimbin yawa, wani ma suna cewa 40,000. Shi ne suratul insan da kawo hal ata alal insan hinun min ad-dahr lam yakun shay'an mazkura. Ai ya zauna wasu zamunna hinun min ad-dahr lam yakun, bai kasance shay'an wani abu mazkur, abinda aka ambace shi ko a ce wannan sunansa Adam ba, dai kawai ƙasar tana nan. Sannan lokacin da aka so a ambace shi ya tashi a matsayinsa dan Adam, sai aka ce masa kun, sai ya kasance. To haka nan yace inna masala Isa inda Allah, ai inna masala khalqi Isa inda Allah ka masala khalqi Adam, khalaqahu min turab thumma qala lahu kun fayakun. Shi kuma Annabi Isa khalaqahu min madha? Min an-nafkh, daga busa, thumma qala lahu kun, shi ma fayakun. Kaga duk abu ɗaya ne. Wannan daga busa aka halicce shi, wannan ko me? In ka karanta ƙarshen suratul at-tahrim akwai wannan magana. Wa daraba Allahu masalan Lillazina amanu imra'ata fir'aun idh qala rabbi ibni li indaka baytan fil jannati wa najjini min fir'auna wa amalihi wa najjini min al-qawmi wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha fa nafakhna fihi min ruhina, sai muka busa min ruhina daga cikin rayukanmu da muka tara. Kaga busa ne kenan, amma da ƙarshe gaba ɗayansu kun fayakun. Wannan shine allazi khalaqa fa sawwa, shi ke halittar komai sai daidaita shi yadda yake so, daidai yadda yake so, ba shi abin yadda yake so ba, shi Allah yadda yake so, saboda babu wanda ya iya, shi Allah shi ya iya. Babu wata halittar Allah da zai yi kace akwai gyara a wurin nan, wallahi babu. Amma babu yadda za a yi injiniya ya wani abu, dole dole in wani injiniyan ya duba sai ya ce nan ya kamata da kaza aka yi. Sannan kuma shi din zai iya satar wannan abun, sai wancan abu kazan a jikin wannan abu kuma sai ya ƙara kyau. Ko ƙere-ƙeren motoci haka ne, da kayayyaki da abubuwa da ake ƙerawa. Wani zai ƙera kayansa ya yi kyau, sai wani ya ga ai ya kamata da ya sa abu kaza a wuri kaza, shi ma sai ya je ƙera sai ya sa wannan abu kuma sai abun ya yi kyau. Kamar banda na Allah. Allah ta'ala ce menene? Ka duba sammai, ka sake dubawa, sun marji albasara karratayn yanqalib ilayka albasar khasi'an wa huwa hasir. Ba za ka taɓa ganin aibu ba a cikin sama gaba ɗayanta, babu yadda za a yi. Kuma wannan ƙasa da muke takawa ka ce kai wancan zumar dama ba a can Allah ya yi shi ba, ya kamata da Allah ya yi shi a can wuri kaza, babu wannan. Ba ka taɓa jin wani ya faɗi irin wannan ba. Koko ƙasar Makka da aka yi ta a can Ka'aba, babu rana da wani ya ce dama ma da ba can ya dace a yi Ka'aba ba, wuri kaza ya dace a yi shi, babu, saboda nan ne ya dace. To shi Allah ta'ala a wurin halittunsa gaba ɗaya shi ne ke kayansa, shi ke daidaita komai. Allah zai khalaqa fa sawwa, wallazi qaddara fahada, shi ne kuma ya kaddara komai, ya ɗora shi akan kaddara kenan, shine kaddara, ya ɗora shi akan kaddararsa, sannan kuma fahada, ya shiryar da komai. Komai Allah ta'ala sai shiryar da shi, ba wai shirya ta musulunci kaɗai ba, a'a, ya shiryar da komai, ya shiryar da tururuwa tafiyarta da shinshinarta, hakanan ƙudan zuma, hakanan dabbobi, su karnuka, su mene da gaba ɗayansu, ya shiryar da su ga abin da suke gane abu kaza, da ƙwari wanda suke tafiya cikin dare cikin duhu, ya shiryar da su, da ƙuda da sauro daga menene, duka Allah ta'ala shi ya kaddara musu, sannan shi ke shiryar da su. Ba wai shirya ta imani ba, inda wannan ɓangaren halitta ne. Duk abin da ka sani Allah ta'ala shi ne ya kaddara masa yadda ya zanto, sannan kuma shi ke shiryar da shi. Wa qawluhu wallazi qaddara fa hada, qala Mujahid hada al-insan bishaqawati was sa'ada, ya shiryar da dan adam akan shaqawa da sa'ada. Shine Allah ta'ala ce inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Allah ya shiryar da kai, ma'ana ya nuna maka hanyoyi guda biyu, wannan hanyar bata ne, wannan hanyar shirya ne. Wa hadal an'am limaratiha, sannan kuma shiryar da dabbobi gaba ɗaya ta yadda za su tafi su samu abincinsu. Wa hadhihi al-aya qawlihi ta'ala, wannan ayar kamar faɗin Allah ta'ala, rabbuna allazi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. Rabbuna, Ubangijinmu, allazi a'ta kulla shay'in, shi ya ba komai da ka sani, kulla shay'in, komai shay'in ne, khalqahu, halittarsa, allazi khalaqa din kenan, fa sawwa, thumma hada, sannan sai ya shiryar da shi, wallazi qaddara fa hada. Yace ai qaddara qadaran, ya kaddara masa gwargwadonsa, wa hadal khala'ika ilai, sannan kuma ya shiryar da halittu zuwa ga abin da za su samu, kama sabata fi sahih, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisin Bukhari wanda Muslim ka ya rawaito, an Abdullahi bin Amr anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, Inna Allah qaddara maqadir, lalle Allah ta'ala ya kaddara wato kaddarori gaba ɗayansu na alkhala'iq, na halittu, qabla an yakhluqa as-samawati wal ard, kafin ya halicci sammai da ƙasa, bi 50,000 sana. Kafin halittar sammai da ƙasa Allah ta'ala ya riga kaddara komai da shekara 50,000. Wa kana arshuhu alal ma', lokacin kada ma mai tambaya tambaya sai ce lokacin al'arshin sa yana me, yana kan ruwa. Kada ma kai tambaya ka ce a to lokacin al'arshin sa yana ina, babu sama babu ƙasa. To ina gani lokaci ya riga ya ja ko? To za mu dakata a nan. Abin da muka faɗa daidai Allah subhanahu wa ta'ala ya tara mu cikin lada. Abin da ne kuskure kuma ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mun da ni da ku gaba ɗaya. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.